Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 26. Yanzu Dada sai ki biye ta Khadija, ni kuma shikenan ba damar in yi magana in nuna jin daɗi na, kuma na ga ai ban ce Khadija ba, sai dai faɗan da nema Amina ne kila shi yasa take jin haushi na dan nama ‘yar ta faɗa. Dakata Hafsatu, ban kira ki nan dan ƙananan maganganu ba, kuma ita Amina dan zaki mata faɗa sai kin ce mata mai baƙin jini. Daman tun na fara ganin 'yan canje-canjen ki Hafsatu, ki kiyaye ni fa. Haba Dada, wallahi ba haka ba ne, ki bari in yi miki cikakken bayani kuma. Ya isa, ban buƙata. Abin da zan gaya miki, ki mai da himma, sheɗan ya raba ki da ƴar uwarki, domin hasada bala'i ne. Ni dai ban maki wannan tarbiyyar ba. Allah ne shaida, kuma kin ba da ƙofar da za a zage ku, ana muku habaici. Don haka in dai ni ce uwarku, na kashe wannan ƙananan maganganun, kuma ki ba ƙanwarki haƙuri Amina, ai ƴarki ce, ki riƙe girman ki na uwa, ki daina ƙananan maganganu akan yarinya, kina ji na? Ba dan taso ba, ta ce na ji Dada, ke kuma Khadija ki yi haƙuri. Sai lokacin mama ta yi magana, ba komai, Allah ya yafe mana. Da haka suka ɗan yi fira sannan suka tafi. Mama na sana ta bar kayan sa ranar ɗakin babarsu, nan ta yi alƙawari ba za ta ci su ba. Ni ko waya nake da Ahmad sosai don na fara sabawa da shi. Duk da ba na son shi nake ba, sai dai na fahimci shi ma mutumin kirki ne. Muna cikin waya ya ce, Gimbiyata, kin gani sai mark ɗin exam nake yi har na gaji, yanzu haka ma ta ƙawarki nake makin. Murmushi na ce, kar dai a kada mana ƙawata. A'a wallahi, ai tana da ƙoƙari, har yanzu ban ga inda ta faɗi ba, ta yi ƙoƙari sosai. Shiru na ina tunanin ko yaya Dr. Jeje zai makintawa a zahiri. Ajiyar zuciya na sauke na ce, alhamdulillah, haka ake so, daman Husna akwai brain ai. Allah dai ya ba mu sa'a. Amin masoyiyata. Hutu ya kusa ƙarewa ko? Eh, zuwa next week insha Allah. Allah Ubangiji ya sa kuma ya kai mu lokacin lafiya. Amin. Alamun kira na ji a wayata, hakan ya sa na duba. Dr. Jeje ne ke kira nan. Hakan na ji gabana ya faɗi, addu'a nake a raina. Na ki ɗagawa sai da ya mani 5 missed call ban ɗaga ba. Shi ko Ahmad sai zuba yake mani. Wata inji wani ma ban san me yake cewa ba. Har dai na ce mashi zan yi aiki, hakan ya sa ya ƙyale ni ba dan ya so ba. Bayan kwana 2 abubuwa da dama sun faru, a ciki kuwa har da zuwan Abdallah wajen Husna. Tunda ta ce mana zai zo nake shirya entertainment ɗin tarar shi, saboda maganar Asma'u da Abdallah ta yi nisa har gida kowa ya san shi. Waya ta kira ni ta ce ya zo, hakan ya sanya na shirya na ɗauki abincin da na shirya mashi a basket na tafi gidansu. Da baba na haɗu ya ce ina zan je gidansu Husna, na bashi amsa. Ki gaida man da ita. Ya ce mana to, na amsa. Haka na shiga gidansu na aje kayan kicin ɗin. Sannan na shiga ɗakin antinsu. Muka gaisa da Abdallah sosai, muka yi fira, sannan na fito na jera abincin da lemuka a ƙaton tire na kai mashi. Na ce ya ci abinci, haka na zuba mashi sannan na fito. Ba da jimawa ba Husna ita ma ta fito don ya ci abincin. Nan fa muka hau zuba. Ƙawata ya ce zai bar ni in yi karatu wallahi. Ke to fa, amma na ji maki daɗi ƙawata, amma sai kin gama ko? A'a, ya ce in na kai level 3 za mu yi aure, sai in ida gidan shi. Jinjina kaina na ce gaskiya ya kyauta, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin ya rabbi, cewar ta. Kiranta ya kuma yi, hakan ya sa ta koma suka ci gaba da zancen su, daga bisani ya tafi. Haka rayuwa ta kasance, sai dai kusan kullum sai Jeje ya kira ni amma ban taɓa ɗagawa ba. Haka ma zai yi mana text message, wani na batsa, wani kuma surutai da ƙudurin shi a kaina da ƙudurin shi a kaina, da alamu har yanzu bai janye mugun nufin shi ba a kaina. Yau ta kama Juma'a, haka nan na ji na yi missing ɗin ya Taufik a raina. Kiran shi ne sai da na kuma na biyu ya ɗaga. Good girl, how are you? I'm fine yayana. Na yi maganar ina smiling a fuskata. I miss you Minal, kin share ni ko? A'a, kana raina yaya, aiki ya yola. Ba daɗi, ganin ki kawai nake son yi baby na. Shiru na yi jin sunan da ya ce mani, baby kuma? Yi mana, ke baby na ce tunda ke ƙarama ce ko? Murmushi na mai sauti na ce, ai na girma yanzu, ni ba baby ba ce. Shiru yana magana da wasu da alamun oda yake badawa, jin an ce okay sir. A wajena you are my baby, my angel and then my blood, right? Yes sir. Yar dariya na ji yayi mai sauti ya ce, ke ko? Na zama abokin wasan ki ko? Eh. Sai da na rufe bakina dan na yi mamakin furta kalmar a bakina. Okay prof, ta yaya ina jinki? Yayana, abokin shawarata, mai ji da ni, mai ƙaunata. Yes, of course my angel, na fi kowa ƙaunar ki. Ban san in ga kin shiga damuwa, you are special to me. You are my best friend Minal. Ina alfahari da kai yayana, me too. Murmushi na ina jin wani irin daɗi, musamman na saki jikina da shi irin haka. Ya umma na da baba, Zainab, Ahmad, Hawwa'u duk suna lafiya? And then shiru yana nazari ya ce Husna ita ma tana lafiya? Suna lafiya. Ina gaida su. Ina aiki, we talk later. Okay, happy Juma'at Karim. Jazakallah bil janna. Good girl, bye.
Na yake kiran ina jin daɗi na musamman wanda na rasa dalilin shi. Mama na gani ta yi holding hannayenta tana murmushi ta ce, "Da wa ake waya haka kina wannan murmushi 'yata?" Sun koyar da kaina nai ina jin kunya kamar mara dalili na ce, "Yaya Taufik ne yana gaida ku." Murmushin ita ma ta ce, "Allah sarki Hussein, shi dai bai gajiya, muna amsawa." Murmushi na kuma yi kallon tsaf mama ta man ta ce, "Ko akwai abin da ke ɓoye mana Aminatu?" A'a mama, dariya ya bani wai cewa yayi na zama ƙawar shi, na ga duk girman shi ta ya zan zama ƙawar shi? Cewar mama wanda ban gane manufarta ba, sai kuma ta ce, "Yayanki ne zaki zama ƙawar shi ta hanyar zama murfin asirinsa, sannan zaki zama mai bashi shawara a koda yaushe, sannan ki zama jigonsa, wannan shine ƙawance Aminatu. Ke dai ki yawaita addu'a da neman zaɓin Allah, komai lokaci ne." Jini na kaina na ce, "Insha Allah mama, zan yi addu'a." Shikenan, da aka tafi ɗakinta ni ko ci gaba da hidimar gabana na yi. Fatash, wai ƙawata kin san gobe za a yi flashing result, na ji baki ce komai ba. Ajiyar zuciya na sauke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙawata ina jin shakkar ganin result ɗin nan. Na san ban wani ƙoƙari ba. Minal, me yasa kike da karaya da yawa ne? Ki sa a ranki komai is okay kin ji? To ai ni ba za ki gane ba, shi yasa Allah ya kai mu goben lafiya. Amin ƙawata, ko kefa. Ina jin Aisha na cewa mam Abba na son ganin su a falon shi. Ƙawata zan je, Abba na kiran mu, an jima za mu yi magana. To, na iya cewa duk jikina ya mutu. Dan fargaba da ya addabe ni, dan har na fara da na sanin kin daga wayar jeje. Ilan da alfarma zai mani ko da yake Allah shine gata na. Mejo Hussein Muktar Manzali, ina son ka bani aron hankalinka da tunaninka a matsayinka na mai shekaru kuma mai aiki da ilimi, fatan zaka bani hankalinka. Cewar Abba wanda ya tara mami, mom, Fatash, Zakiya sai Aisha Auta. Ban so sake maka magana ba a gaban ƙannenka ba, na kira ka ne gaban su dan lokacin su yayi ba sai na yi daga daga da su ba dangane da fidda abokin tarayya ba kamar kai. Na san za su haddace abin a ransu domin kiyaye faruwar hakan nan gaba. Hussein, na'am baba. Hussein, Hussein, sau nawa na kira ka? Sau uku. Wannan shine karan ƙarshe da zan ƙara maka wannan maganar. Ta fiddo mata da kai nike kwana a raina nike tashi Hussein. Ka fiddo mata don Allah, komai na tanada maka don in ga iyalinka ɗana. A raunane Abba yake ma Taufik maganar. Bude idanuwan shi sun kaɗa sun yi jajir ya ce, "Abba kai min aikin afuwa akan zaɓi na wanda zan sanar da kai, ni dai shine muradina kuma zaɓin da na yi, don Allah Abba ka anshi buƙatata na roƙe ka." Ina jin ka, menene taka damuwar? Ka yafe mani, ka bari in auri Amina don Allah Abba. Miƙewa Abba yana zagaye falon ya cikin bedroom ɗin shi ya rufe ƙofa. Sakake suka yi kowa yana jiran tsammani amma more than 30 minutes bai ƙara fitowa ba. Dan dole suka bar sashen nashi. Banda mami da ke ta bacci tana wallahi kai da auren Amina sai dai in na mutu da raina baka ba ka bata yanda Samir ya rasa kowa ma ya rasa wallahi. Kallanta kawai Taufik ya kau da kai. Side ɗin mom suka wuce kowa jiki a sake. Taufik, da gaske baka fidda Amina a ranka ba? Mom ke jefo mashi wannan tambayar. Wallahi billahi mom, ban taɓa kamuwa da son wata ƴa mace ba kamar Amina. Mom dai in samu ta saki jikinta da ni. Na fara koyon magana mai tsayi da fira don ta saba da ni. Na koma simple kamar kowa in saki raina har in yi murmushi duk dan farin cikin Amina. Mom ke kika haife ni tsawon shekarun da na da ke ban taɓa cewa ina son wata wata ba ko da wasa. Girgiza kai mom tai, dan Allah ku yi mana uzuri ina son Minal ko me zai same ni ta dalilin ta ki sa a ranki kaddara ta ce. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi ya sauko da zuciyar mahaifinka ya sa ma lamarin albarka. Amin mom, na gode maki Allah ya bar min ki. Amin muka amsa baki ɗayan mu. Sauke ajiyar zuciya fitar ta ce kin ji abin da ke faruwa Amina, wallahi har yanzu ya Taufik ƙaunar ki yake. Ke dai ki ci gaba da addu'a kuma dan Allah kada ki ki dan uwana. Ni ma ajiyar zuciyar nan ina al'ajabin ganin ya ƙi bari in san halin da yake ciki na sona. Ya mai da ni ƙawar shi maganar mama ta dawo mana da ta ce in zama marufin asirin shi. Tana nufin in yi addu'a idan da alkhairi Allah ya ban shi a matsayin miji kenan. To ya zan yi da baba domin ni ma hankalina ya kwanta da ya Taufik fiye da tunanina. Minal sai something mana yayana ya kamu da ƙaunar ki sosai. Shikenan Fatash in Allah ya yarda ba zan juyawa mashi baya ba. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin ya rabbi na gode maki. Turo mana registration number gobe zan je school in dubo mana result. Ok da haka na tura mata. Sai dai ina tunanin hali irin na ya Taufik da zurfin cikinsa. Abba ya faɗo mana a rai ina tambayar kaina. Me kiran Abba ke nufi a karo na biyu? Tashin da ya yi me hakan ke nufi? Zai amince kuwa ko kuwa akwai ƙura a gabanmu? Ganin tunanin bai fishe ni ba, na miƙe na yi alwala rabi addu'a ta akan zaɓin Allah ne da kuma neman tsari da zaluncin jeje.
Washe gari ko wajen 12 wayata ta hau ƙarar shigar text ne. Ganin jeje ne saman screen ɗin wayata yasa ban duba ba. Kiran shi ya kuma shigowa, still ban ɗauka ba. Sai ma rejecting da na ya kuma turo mani wani text ɗin. Dubawa na sai dai na zumbur na miƙe tsaye. Na ga min list na result ɗina da grade ɗin kowanne. Sai dai baki ɗaya hankalina yana kan course ɗin shi. Banda faɗuwar gaba ba abin da ke ɗawainiya da ni a cikin zuciyata har ba na gani. A da ban san wace nike ba. Idanuna suka sauka a kan course ɗin shi tare da faɗuwar gaba. Ina shirin ganin CO, sai dai abin mamaki C na ci a course ɗin. Take na yi sujudu shukur. Dan ban zaci haka ba, sai da na zauna na fara duba sauran. Daga A sai mai B, course ɗin shi ne kaɗai na ci C. Sosai na ji daɗi. GP ɗina kuwa da 4.4 4.0 na samu. A haka ma course ɗin shi ne ya hana ni ida haɗewa. Na san da a ce ko B ce na ci, tabbas sai na kai wajen 4.50, amma daɗin da na ji ma ba na wasa ba ne ba. Dan zumuɗi ban san nema ya Topic forward ɗin test ɗin ba. Na yi ɗakin baba na gwada mashi, sosai ya murna, sai zindima mana albarka yake. Yana jin daɗi, haka ma mama. Haihuwa ce rana mama na, Allah ya miki albarka. Ki ƙara dagewa, kar ki kula samari, kin ji ko? Yadda kika fara da good result, try your best ki gama da excellent result, kina ji na? To baba, na gode. A da suka ta yi mani wayar na hannun shi aka kira ni. Gaba na ya faɗi dan raina ya bani jeje, sai na ji ya ce, "Ga yanki Topic na kiran ki." Amsa na ina jin nauyin baba dan kar ya zargi wani abu a gaban shi. Na fara wayar ji na ya ce, "Je ki ɗakin ki ki yi wayar ki. Allah ya ma ilimi albarka." Amin baba. Haka na tafi ina jin ya Topic na cewa, "My beautiful queen, congratulations." Thank you, my hero. What? Repeat again. Murmushi na ina ɗaga kafaɗata. Na ya fara begging dan sai da na maimaita. Wow baby na, I like special name. Gaskiya na yaba maki, kin yi ƙoƙari sosai. Ya zama dole in maki kyauta, me kike so? Ba komai, addu'a nake buƙata. Wace iri kike so? Na san ya mana tambayar don ya ji me zan ce. Ni ma ina sane na ce in gama da good result. Sannan ina gama Allah ya bani miji na gari mai ƙaunata wanda zai ji tausayi na ya kuma. Ai idan wannan ne tuni Allah ya baki shi Minal, lokaci kawai zaki jira don kuwa miki zaɓi kuma zaki ji daɗin da baki taɓa ji ba, domin wannan mijin ya kwashe tarin shekaru yana miki tanaji duk dan ki ji daɗi. Ke dai ki jira kuma ki yi addu'a, komai lokaci ne ƙanwata. Jinjina kaina na ce wane ne wannan mijin yayana? Kada ki yi azarbaɓi domin kuwa lokaci zai sanar maki hakan insha Allahu. Ke dai ki ƙara dagewa akan neman ilimin ki. Insha Allahu rabbi. What do you like? Ba komai yayana, na gode. Ba dan ya so ba ya ƙyale ni da haka muka yi sallama da shi. Fatash ta kira ni ta ce ba a saka na yan course ɗinmu ba. An ce sai jibi. Nan ta gaya mani nata ta samu 3.80 kuma ba ta da CO ko ɗaya. Sosai ne mata murna. Abin da ya sa ban gaya mata nawa ba, ban san ta yi tunanin ko akwai wata alaƙa tsakanina da Jeje. Da haka na sanar ma Husna ranar fes nake ji na kuma upper week ma za mu koma makaranta. One week later, da maraice likis na je gidan su Asma'u, ita ma an sa masa result kuma alhamdulillah dan har ta fi ni GP, ta samu 4.50. Sai jin daɗi muke muna cikin fira muka ji babansu ya shigo yana faɗa yana cewa, aikin banza da wofi. Ni za a ma ɗiba albarka? Wallahi duk kotu zan maka su. Na gaji da irin ɗiba albarkar nan da ake min a unguwar nan. ‘Yan iskan mutane ba su gadon ka, suna gadon maganar ka. Abban Asma'u, kai haƙuri, me ke faruwa har haka? Me ma bai faru ba dan wulaƙanci. Alhaji Awal za su zo suna cewa wai Alhaji Yusuf ya ɗauki kayan sa ranar yarinya ya je ya siyar kuma sun hana yaro aurenta, sai ƙananan maganganu ake yi. Haka ranar nan ina zaune ana gulmar Asma'u wai mun kai su jami'a za su lalace. Bari ni yau zan kawo ƙarshen iskancin su. Haƙuri sa anti suka ta bashi, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Wai kin san mami yayi da kuɗin ma? Wallahi Azim gidan marayu ya kai su. Sisin kwabo bai ci ba, ni shaida ne. Amma 'yan iskan mutane suna ta mashi sharri, kowa da ƙagen da yake ta yi, to ni ne maganin su. Ni dai jikina ya liƙis na kasa maganar sai dai idanu. Salamar baba makaji ya shigo gidan sitirin ɗin abban su Asma'u ya shiga. Bin baba ya suka fara magana. Dan Allah ka yi haƙuri maganar nan ta mutu, duk abin da za su kitsa su je don kansu, kuma duk mai neman 'ya'yanmu da sharri wallahi zai koma wa mai shi. Ni kaina an ce da ni 'yata ba ta da kamun kai, ta lalace, na toshe kunne. Sai wannan na je na ci sai wannan na je na ci kuɗi, ai haƙƙina ne tunda kyauta suka bar mana, ka ƙyale su don kansu, komai lokaci ne. Haka baba ya ta lallamar Abba har ya haƙura. Sun jima kafin ya fito ya tafi, nan kuma nan muka gaida shi, amsawa ya yi waje, kana ganin shi ka san ran shi ya sosu.
Nan na wuni da yamma na koma gida, ko alamar zancen ban ji suna yi da mama ba, don shi bai san zancen ba. Har da na bacci bai yi maganar ba. Haka rayuwa ta kasance, in yau daɗi gobe ba daɗi. Har na gama haɗa fakin ɗina wanda gobe zan koma, don har Fatash ta je ta gyara mana room ɗinmu. Na yi jan lalle da kitso ya mana kyau ƙwarai, sai ya ba mama ke ni da Husna. Salamar Anti Murja muka ji, su Zainab suka rungume ta. Sannu da zuwa muka yi mata, nan ta shiga falon baba, suka hau fira ta yaya da ƙanwa. Sun jima a cikin shiga na yi na kai mata lemu. Aje masu na jiyo sai na ji baba na cewa. To ma saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin